عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. كلني يا سلمى سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فير ومالكي، إلى خير ناس خير من وطئ الثرى، وخير نزار خير حي وهالك. محمد مامون السماء رسولنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح العظيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا جماعة ‘yan uwa, musamman waɗanda suke tare da wannan muhimmin shiri mai suna Mimbarin Musulunci, wanda yake zo muku daga wannan gidan rediyo da talabijin da suna Bakandamiya. Dan an tuna, muna bayani ne akan rayuwa ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, musamman abin da ya shafi a mu'jizojinsa da khasa'is nasa da kuma akhlaq nasa, ma'ana mu'jizarsa da irin keɓantar da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa da kuma irin ɗabi'o'i nasa shi Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Musamman shi ɗabi'o'in annabi, lallai ne Allah subhanahu wa ta'ala ya yabe shi da kyawawan ɗabi'o'i shi ma'aikin sallallahu alaihi wasallam cikin alƙur'aninsa ayoyi masu yawa. Yana ce masa babbar ayar da ta zo cikin suratul Qalam, a inda Allah ke ce mashi suratul Nun, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke ce mashi wa innaka la'ala khuluqin azim. Lalle manzo Allah kana bisa ɗabi'a wadda take mai girma, ma'ana ɗabi'o'inka suna da girma. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗabi'o'insa dukkansu suna da girma. Har ma ita shugabanmu Aisha radiyallahu anha aka tambaye ta ɗabi'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce kana khuluquhu alquran. Ɗabi'o'in manzon Allah su ne alqur'ani. Duk abin da alqur'ani ya ce a yi, to shi manzon Allah ke yi. Duk abin da alqur'ani ya ce ka a yi, manzon Allah dama bai taɓa yi ba. Duk abin da Qur'ani ya ladabtar a yi, to manzon Allah shi ne shugaba wajen aikata wannan abu. Saboda haka shi yasa yake cewa in kana so ka gane ɗabi'o'in manzon Allah, to ka dibi alqur'ani. Abin da Qur'ani ya ce a yi shi ne yake yi. Malamai suna cewa akwai Qur'ani a rubuce, akwai alqur'ani a aikace. Manzon Allah sallallahu shi ne Qur'ani aikace. Qur'ani rubuce kuma gashi nan littattafan wanda yake ga hannunmu muna karantawa daga Fatiha zuwa minal jinnati wan nas. Amma kaga Qur'ani a aikace, to ka dibi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ɗabi'an manzon Allah. Duk abin da Qur'ani ya ce ayi, to shi manzon Allah yake akai, bai taɓa karkacewa ba. Haka kuma abin da Qur'ani ya ce a bari, dama manzon Allah bai taɓa nuwa wurin ba ma, bari a ce bai aikata ba. A bai taɓa ma nufa hanyar da Alƙur'ani, duk abin da Allah ya ce kar a yi, to manzon Allah sallallahu alaihi bai taɓa niyyar zai aikata ma, bare a ce ma ya aikata. Yasa shugaban Aisha take cewa kana khuluquhu alquran. Shi yasa ake cewa kana mutakhalliqan bi akhlaqir Rahman. Shi manzon Allah sallama ya zama mai ɗabi'antuwa ne da ɗabi'o'i na Allah subhanahu wataala. Abinda Allah ke so shi yake yi, abin da Allah bai so shi ke bai aikatawa shi manzon Allah sallama. Qur'anin nan ya umarci manzon Allah da ya abubuwa, kuma can da yake ja khuzil afwa wa amir bil urfi wa arid anil jahili. Ya Rasulullahi, ka riƙe afuwa, duk abin da za a yi maka kai afuwa, kai horo da alkhairi, ka kawo da kai ga marasa sani, shine jahilai ma abuta wauta. Saboda duk wata ɗabi'a da aka yi manzon Allah yana kawo da kai, yana nisantar da kanshi daga ɗabi'o'i na masu wauta. Kuma Allah na faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa fa bima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Allah cewa saboda rahama ta Allah ka tausasa ma al'ummarka ko ka tausasa ga sahabbanka. Da ka zan mai saurin hushi, mai kaurin zuciya, da sun wace sun barka. Saboda kamar Allah bai da fushi, bai da kaurin zuciya, Ba ka mai abu yanzu nan ya ce zai rama ko ce zai saka maka da abin da kai masa. A shi da an mai abubuwa marasa kyau sai saka da alkhairi. Saboda haka manzo Allah sallama yana da ɗabi'u kyawawa. Musamman za mu yi magana akan abin da ya kamata mu yi ƙoƙari mu yi koyi da shi yanzu, shine haƙuri. Manzo Allah sallama mai haƙuri ne ƙwarai. A taɓa samun wani mai haƙuri ba kamar manzon Allah sallama. Alfazazi yana yaba masa, yana cewa saburi liman aza ra'ufin biman jafa. Manzon Allah mai haƙuri ne ga wanda ya cuta masa, kuma yana tausaya ma wanda ya mai wauta. Sai ka yi mai abu wanda ya cancanta ya yi ma magana, to wanda ya kamata ya ma ya saka, sai ya ƙi sakawa. Har ma shugaban Aisha radiyallahu anha tana cewa manzon Allah sallallahu alaihi bai taɓa taimaka ma kansa ba. Manzon Allah in kai mai abu, in dai abun shi ya shafa kai tsaye nashi ne, to bai taɓa cewa zai rama ba ko ya saka maka ko ya rama maka. Ha, in dai kaga har manzon Allah sallallahu alaihi yayi fushi, to an saba ma Allah ne subhanahu wataala. Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi duk abin da kai mai ala kansa, to zai ƙyale ka ne, ba zai ce ma ya saka ma da wani abu wanda yake mara daɗi. Sallallahu alaihi wasallam yana cewa wala yajzi bisayyi'ati sayyi'ati walakin ya afu wa yasfahu. Ita Aisha take cewa manzon Allah bai sakawa in an mai mummuna ya rama da mummuna, a'a, yana afuwa ne, yana rangwame. Dama Allah subhanahu wataala yana umurta haka, kamar da muka ce dama mutakhalliqan ne bi akhlaqir Rahman kana khuluquhu alquran. Allah na cewa wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. In amma abu mummuna, to karama da mummuna kamar sa. Sai amma sai Allah ya ce faman afa wa aslaha, wanda ya afuwa ya yi sulhu, fa ajruhu ala Allah, to ladarsa tana wurin Allah. To shi manzon Allah da sanda aka munana masa, to afuwa yake yi, bai sakawa da mummuna ƙwarai da gaske. Kuma Allah na faɗa yana cewa wala man sabara wa gafara inna zalika min azmi al-umur. Manzo Allah sallama bai taba saka ba in an mai mummuna, kuma ya haƙura a bisa cutawar da aka yi masa tun da aka aiko shi. Manzon Allah sallama, Allah ya aiko shi, kullum cikin haƙuri yake, cikin sai an mai abin da bai dace. Ya haƙura a bisa cutawar da mushrikai suka yi masa, Qurayshawa suka yi masa, duniya ta sanyo shi gaba, tunda yana ana zaune kowa yana abin da yake na kafirci, amma sai manzo Allah sallallahu alaihi Allah ya aiko shi ya ce wannan abin da ake na kafirci a bar sa a dawo bisa hanya. To wannan abin duniya ta mai kabbara ta mai ca, kowa yana ganin wannan abin da ya zo da shi ba daidai ba ne, amma ya haƙura a bisa wannan isar da aike, sai da Allah ya bashi nasara sallallahu alaihi wasallam. Kuma mutane sun mai abubuwan da suka yi mai ƙwarai da gaske, amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa rama ba. Duk abin da ka san an masa na cutarwa a nan Makka, yana sallah aka zo aka taka wuyansa. Bayan an taka wuyansa, aka ɗauko abin da mahaifa ta jakka aka zo aka ɗora bisa jikin shi sallallahu alaihi wasallam, amma bai ce komai ba. Ba wanda ya ɗauki wannan, saboda sannan akwai rauni ƙwarai, ba wanda ya ɗauke sai ɗiyarsa Fatima. Aka je aka gayo mata, ta zo ta ɗauki wannan mahaifa ta ɗauke ta daga bisa shi, sannan ya tashi sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan abubuwan suna nan da yawa ƙwarai da gaske. Manzon Allah bai taɓa yin musiba saboda kansa ba, sai dai in an keta alfarmar Allah sannan yake wani abu. Lokacin da aka yaƙin Uhudu sallallahu alaihi wasallama, lamma kusira rubaiyatu, aka karya mai haƙorin shi na gaba, aka buge shi da wani babban icce, haƙoransa guda biyu suka faɗi. Wa shujja wajahu, aka raunata manzon Allah fuska, aka mai rauni ranar yaƙin Uhudu. Abin ya tsananta ga sahabbansa, abin suka ji ciwo ƙwarai, ga babban rauni ga fuska, ga haƙoransa an karya guda biyu. Amma manzon Allah sallama aka sahabbai suka ce ya Rasulullahi, kai masa addu'a mummuna. Ya ce a ba zai masa addu'a ba. Bakin da abin da ya ce, inni lam as azaba, inni lam asla adam, walakinni bu'istu da'iyan wa rahmatan, Allahumma ahdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kenan, ya ce ni ba an aiko ne ba ne dan in la'anci mutane, ba an aiko ne ba ne dan in roki azaba ga mutane. A'a, abinda zan ce kawai, Allah ka shiryar da waɗannan mutanen, Saboda ba san ne ba, da sun san ni da ba su yi mani wannan abin da suka yi mani ba. An ce a lokacin da aka yi mai wannan ma akwai mala'iku da Allah ya aiko, irin na iska da irin na duwatsu da irin na ruwa. Aka ce su mala'ikun a wata ruwaya su suka kai kuka wajen Allah subhanahu wata'ala, suka ce ga annabin ka can wanda ka aiko an mashi abu kaza, an mashi abu kaza. Sai Allah ya ce to ku tai wurin shi, duk abin da ya bi wurin ku in kun ga ya bi taimako da ku, kai mai iska wanda ke ba da umarnin iska ya zo ya halaka mutane, to in ya ce to duk abin da ya ce ka ba iskan umarni. Haka mai ruwa, haka mala'ikan duwatsu, in ka ga dama ya Rasulullahi mu sa dutsen da ke nan duka ya zo ya daddake su, ko ruwa ya zo ya halaka su, ko iska ya zo ya halaka su kamar yadda aka yi sauran al'ummomi na annabawa. Sai ce a'a, shi ba wannan ba yake nufi, fata yake yi ko dai su su musulunta, ko kuma Allah ya sa su haifi 'ya'ya wanda za su musulunta ko da su ba su musuluntan ba. Sai dai ya ce kawai Allah ka shiryar da mutane na saboda su ba su san ni ba, da sun san ni da ba su yi min haka ba, sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Sayyidina Umaru radiyallahu anhu yana yaba ma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ya Rasulullahi, na ba da fansan mahaifina da mahaifiyata wajenka, bi abi wa anta wa ummi ya Rasulullahi, laqad da anuhu ala qaumihi fa qala rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara walau da auta alaina mislaha. Yace ya Rasulullahi, amma abin da aka yi ma, amma baka ce komai ba. Shi annabi Nuhu da aka yi mai abin da aka yi mai addu'a ya ce rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Ya ce da mu ma da kai mun addu'a irin ta da mun halaka kamar yadda mutanen Nuhu suka halaka, amma ba abin da kace sai kace Allahumma ghfir li qaumi fa innahum la ya'lamuna. Allah ka gafarta mu wannan mutanen saboda su ba su san ne ba. Sauran annabawa duka mafi yawa in an musu abu addu'a suke Allah halaka mutanen su, amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in mai abu sai ya ce Allah shirye da su. Ganan shi Annabi Ibrahim, annabi Nuhu ya ce rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Sai Allah sabka musu da ruwa ya halaka su baki ɗaya. Shi ma Annabi Musa lokacin da ya kira mutanensa suka yi mai abin da suka yi masa, suka cuta masa matuƙar cutawa, sai ya ce rabbana damis ala amwalihim wa shaddid ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azaba alim. Allah ka daure zukatansu, ka ƙara ƙulla zuciyarsu, kada su yi imani sai sun ga azaba wadda take mai raɗaɗi. Amma shi manzon Allah sallama sai ya ce Allahumma ahadi qaumi fa innahum la ya'lamuna. Allah ka shirye da mutane na saboda su ba su sanni ba. Wannan yana daga haƙuri na manzon Allah sallallahu alaihi. Wata rana shi manzon Allah din an je wurin wani yaƙi, da aka je wajen yaƙin sai ya rabu. Rabon nan da ya yi dama sai shi manzon Allah sallallahu wani lokaci in ya ga mafifi masu buƙata to yana fifita su wajen rabo. Wannan rabon to sai aka fifita wasu masu buƙata, aka ba wasu da yawa, aka ba wasu kaɗan. Wasu kuma muwallafati qulubuhum ne, ma'ana ana lallashin zukatansu, ana so su zo ne shigo cikin addinin musulunci, to sai aka ba su da yawa, wasu kuma aka ba su kima. To sai wannan da ya ga wannan rabo da aka yi sai yake cewa hadhihi qismatun ma uridu biha wajh Allah, wannan wajhullah, wannan rabon ba a zatin Allah da shi ba. Sai manzon Allah sallama ya ce ah, yanzu aka zo aka gaya manzon Allah sallama cewa ga abin da wani munafiki ya faɗa, ya ce ya ga wani irin rabo wanda ba a nihi zatin Allah da shi ba, wannan rabon ma'ana ba a yi shi saboda Allah ba. Sai manzon Allah sallama ya ce to kai in ban yi adalci ba wa zai yi adalci? Ya ce ai ka taɓe ka yi asara in ban yi adalci ba. Saboda haka manzon Allah sallama ya damu. An ce akwai daga cikin ɗaya daga cikin sahabbai ya ce a bar ni in kashe shi ya Rasulullahi saboda munafiki ne. Ya ce a ƙyale shi ba damuwa. Annabi Musa an cuce sama ga yadda aka cuce ni, amma yi haƙuri, ni ma na yi haƙuri. Saboda haka manzo Allah sallama mai haƙuri ne ga wanda ya cuta masa, mai rangwame ne ga wanda ya masa wauta. Wannan mutum haka aka ƙyale shi bai ce kuyi ba. Shugaba ya yi abu amma a ce wannan abu ba saboda Allah aka yi shi ba, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin da ya ce sai dai cewa ya kawai haƙuri a ƙyale shi bai mai koyi ba sallallahu alaihi wasallam. To an cuta masa a aikace, an cusa mai a magance, amma duk manzo Allah sallallahu alaihi bai taba cuta, bai taba taimakawa ba saboda shi aka yi masa. In kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wani abu to ya samu umarni daga Allah Ko wannan abin an keta alfarma Allah ne wanda Allah ya ce a yi hukunci a kansa. Muna fatan Allah ya taimake mu da haƙuri irin yadda shugaban mu ke sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mu haƙura akan zamantakewar mu, mu haƙura akan ƴan uwanmu, mu haƙura akan zama da abubuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mana. Wannan shine zai ba mu cikakken biyayya, cikakken ƙauna ga janibin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Muna fatan Allah ya taimake mu da koyi da shi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Assalamu alaikum.
محمد مامون السماء رسولنا، وهبت له نفسي وكل ممالكي، يؤرقني ذكرى سراه بمكة، وقد أسري أو سريت كذلك، سريت بروحي أقتفي جسم أحمد، فتم لقاء بين ذين هنالك، هناك تلاشى الروح.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryen.